Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin baiwa, buwayi gagara misali, jalla jalaluhu, ubangijin kowa, ubangijin komai, mai kowa kuma mai komai, mai yin komai lokacin da mai da'awar yana da komai ba shi da komai ɗin kuma. Sarki mabuwayi, ƙasƙantattu muke gare ka, talautattu muke, ɓatattu muke, sai ka shiryar da mu. Akan bid'a muke, sai ka kai mu zuwa ga sunna. To mun gode, akan sunnan muke, ka da mu daga halaka, alhamdulillah. Samun ni'ima muhimmin lamari ne. Abin da ya fi wahala ɗorewar ni'imar. Shi yasa mai mulki in aka yi gwagwarmayar zaɓe, in ya ci ko an ce ya ci, to ba wannan ne matsalar ba, abin ya ɗore. Da haka suke rikicewa akan mulkin da ƙarfin cin to sai ce da kai 4 plus 4. Demokradiyya an ce ƙarya kike, ayin fatali da ita. Saboda me? Fawa na da daɗi. Amma wallahi bala'i ne gare ku ran kiyama in ta tsaya, idan ba ku riƙe ta da haƙƙin Allah ba, wallahi za ku yi da nadama. To kan tafi zuwa ga nesa gabarin muqaddimata. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu, farin jakada, babba ɗan Abdullah, da sahabbansa kirkaka, daɗaɗa, gwaraza, dakka, waɗanda mun sha faɗa muna maimaitawa. Duniyar ɗan adam ba ta ga tawaga irinsu ba bayan annabawa, ba kuma za ta gani ba. An riga an kulle wannan chapter, case closed. Allah ka samu yi koyi da su. ‘Yan uwa masu girma, bayan wannan muqaddima ƙwarya-ƙwarya, hutubata tana magana ne akan sifofin nan guda bakwai da Allah ya ambata a farkon Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun haka Allah ya kira ta, suran mu'mine, suran mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita ce sura mai lamba 23. Jinsiyar ta makiyya ce. Karantun daga aya ta farko zuwa wajejen 11, Allah ya yi analyzing, ya yi bayanin sifofi ne guda bakwai na waɗanda ya kira su wallahi sun ci riba. A to su wane ne waɗannan? Sai da fai ce tabbas sun rabota. A'a, yo ko invigilator ɗinka ne idan kana rubuta thesis ya ce ai ka haye, tabbas kar ka damu. San yi bacci dan na samu tabbas. To mutum fa ya iya cewa ab, ashe kuskure na yi, idona ne ya yi gizo, kai haƙuri, ba haka ba ne, sai muna ta kowa maka ciki. To shi Allah in ya faɗa ba magana gizo, dahir ne kawai. To me yasa ba za ka nemi wannan ba? Matarka ta bugo waya, kar ka dawo mai gida, ka taho da bakin nan guda 10, abinci an ƙare. Ka zo kana ta zumuɗi, ta ce ashe gas babu shi, ba a dafa komai ba. Ina nufin ɗan adam zai baka tabbas ba haka ba ne saboda kasawa ta ɗan adam. Amma fa Allah fa, inda Allah ce aflaha ya isa, sai ce qad, tabbas. To lalle mai hankali ya kamata ya lura da wannan. To su ne hutubata, sifofi guda bakwai na muminai a farkon suran muminai. Ga su: kad aflaha almu'minun, tabbas muminai sun ci riba. Kalmar aflaha wato babu hasara kenan, ma'ana hankalinsu ya kwanta, ya kwanta kuma ya kwanta kuma ya ci gaba da kwantawa, amma kuma ka ci gaba da aiki. To su wane ne suka samu wannan gatan ya rabbal alamin? Da ya faɗa don kada in ji ko ni ne, kai ne, ke ce, ku ne, sai ya faɗe su, ya ce awa ga sifofinsu. To ashe dole ne mu yi hankoro ko Allah ya tausaya mana mu samu sifofi. Farko abin da ya fara cewa sai ce allazina hum fi salatihim khashi'una. Muminan nan da nace wallahi sun rabo da tabbas, su ne waɗanda in sun kabbara sallah suna makyarkyata, suna kyarma, suna ƙanƙan da kai gaban Allah. Sun san gaban wa suka tsaya, lamarin ba na wasa ba ne. To kuma wannan sifa zuciya Allah ke kallo. Shi yasa ba zai yiwu ba wanda zai kabbara sallah ya dinga dukan kafaɗa, yadda kiran soshe-soshe, duk tashi sai ya sosa fata jikinsa, yana kallon sama, ya kalli aljihu.
Wannan yani wannan ya an tafi an bar shi. Wallahi ya faɗi wannan jarrabawar. Saboda mun ga irin wannan mutum in ya tsaya gaban wanda zai sa masa hannu akan kwangila a biya shi, za gan shi kamar tsuntsuwa ne akan shi kyam yana yassa sa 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 sa, saboda can duniya ce. Amma nan duniya ce za ta gyaru, lahirar ta yi kyau, amma yana wasa, yana ɓata jarinsa na zuwa lahira. Mai duka kuma ya ce tabbas ya rabauta, amma ga sharaɗi na. Ya Allah, shi yasa nake so na ja hankalin. In kana son ka samu wannan sifa ta khushu'i, Allah ka bamu, to in ka kabbara sallah ka dinga kallon inda kake ɗora goshi a ƙasa, ka jarraba wannan. Kar ka kau da kai daga inda ka san kana sa goshi, kar kau da ido, ka fama wurin, saboda wannan yana wajen raba ma shedan aiki. Ka zama focused, to baya son haka. Ya zo maka dan ya yi can, to mai da hankalin kauri guda ɗaya. Muhimmin lamari ne. In lokacin da za ka yi sallah kana da buƙatar kewayawa, je ka kewaya. Misali kama ruwa ko ba haya, don gudun kar bayan ka fara sallah abin ya dame ka misali. In kana jin yunwa kana da buƙatar abinci kuma akwai, tsaya ka ci abincin. Daga nan ne wasu ke cewa ashe ci na gaba da sallah. Ba haka ba ne. Ci ba sallah ce ake so a kare ta, je ka ci don ka tsare mata haƙƙinta. Allah bai ce ma don ku ci ba, don ku ibara Allah ta'ala ce yi misali. Wannan ya taimaka ma khushu'i. Sannan ka nisanci abin da zai ja hankalinka, kar ka kunna waya. Shi yasa kullum muke dama da kashe, domin takan ja maka hasarar rashin khushu'i. Allah, duk abin da kake buƙata game da waya, in za ta sa ka rasa wannan sifa da Allah ya ce kat, dan Allah ka bar wayan. Duka duka sallar da za ka yi ba ta ɗaukan ka misali awa 15 daga farko zuwa ƙarshe. Ban ji za mu kai haka. Kai ko sallar da muke yi tahajjud na dare da ake jan dogayen surori, duka duka kan kai awa 2 ne. To yan uwa, mu samu wannan sifa mu riƙe ta fa. Domin shi mutum a rayuwa kan ce na riƙe kaza gam, shikenan kawai. Wanda zai halaka a'udhu billah a cikin kogi, idan ya kama ice ba sai da Allah yi ba. To a wannan duniya da ke fama da fitintunu iri-iri, samu na baka riƙe gam, Allah ga da gaske kake, sai kawo maka ɗauki. Amma kana wasa, Allah Allah kake ai sallah a fita. Dan me aka ja dogo sura? Dan me kaza kaza kaza? Ka zama fitinanne a masallaci, da Allah lokaci liman bai zo ba ne, ka zama fitinanne shaidani wanda baka da ikon haka, dan ba huruminka ba ne, sai ka zama shaitan. Allah ka kiyashe mu. Kun ji sifa ta farko kenan. Na biyu, wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun. Mu'minan da Allah ce kat, sifa ta biyu dangane da lagaw suna kau da kai. Ƙarya lagaw ce, gulma lagaw ce, annamimanci, kitififi, kutubalbal, ɗauki faɗa, gutsuru tsoma, kunji kunji, duk aji aji ne na mai na lagaw. A taƙaice suka ce duk abu da ya shafi sabon Allah lagaw ne ma kawai. Dan har lahu ma ta shigo cikin lagaw. Shi yasa Allah ce me? Wa idza marru bil lagwi marru kirama, a cikin sifofin ibadur rahman. To dole kawai da kai daga lawu wasa. Ba za ka je inda ake ludo ka saurare su ba, ko ana karta. La, wannan ba ɗabi'a ka bace. Zamanin ka na da tsadan da baka da lokacin, ko kallo za ka yi a TV, wal ka kalli me zai amfane ka. Mumini kullum yana mai da hankali kan lokacinsa. Kalli labarai, amma hatta sports, me amfanin kallon sports? Ni dai ka ban gani ba, ba na ma sha'awarta. Katti da cinya firɗa-firta, ba ibada, su kake burgewa? Menene? Ko Arewa 24 masu yada fasadi da ɓanna, almajiran Yahudawa, masu gidan Badamasi ko gidan wawa ne misalin sauransu, wanda fitina da yawa a cikin matan musulmi yau, har da ma mazajen, shi kuke sha'awa? Lahu mu'ridun. Ba sa kuma alkawarin ƙarya.
da wasu 'yan siyasa ke don lagau ne. Ko malami ya kira zuwa ga sunna sannan ya yi nesa da ita, ha to ya nan ya fi makowa fitina idan musiba. Allah ka tsare mu. Muridun. Na uku sai ce wallazina hum lizzakati fa'ilun. Muminan da Allah ce qad aflaha, ya ce qad ɗin nan sifarsu ta uku a wannan siyaƙin zakka kam suna yi. Ai bai ce yuzakkuna fa'ilu ne, ce suna yi. Zakka shishike ce cikin shika-shikai biyar, wanda ya inkarin shishikantakar zakka ya kafirci, saboda ƙa'ida ita ce man ankara ma ulima min addini bi darura kafar wala la yakfur. To suna ba da zakka, zakar kuɗi, zakar amfanin gona, zakar dabbobi, zakar baramu da zakar binnannu, amma idan rikazi kenan. Amma abin da ya fi shahara guda uku ne: a naira ka fidda zakka, a amfanin gona, a dabbobi. To suna yi. Allah ya ce waɗannan da ke ba da zakka fa'ilun kenan, ba wai sun bayar ba, a'a, hanyar ma bayar da ita sai sun kiyaye. Karka cewa ne abokina ne yana buƙatar jarin naira miliyan 50, yana da miliyan 500 a ƙasa, yana buƙatar 50 ne don ya ƙara haɓaka tattalin arzikinsa, barin ba shi zakka. Ga bayin Allah da ba su da abin za su ci. Wannan ba zakka ba ce sam, son zuciya ce. Ya zama ja ya faɗi, ja ya ɗauka. Masu ba da zakka ba kuma ku tara bayin Allah kuna wurga musu 500 biyar ana dukansu kamar dawaki ba, saboda Allah ya jarrabe su da talauci. Da Allah ya ga dama sai talauta ka, kai ne za ka miƙa hannun ya baka, sai mu ga ta faɗi cin naka ka da kyankyaso. Sifa ta uku kenan. Sifa ta huɗu ya ce bayina da na ce sun ci riba sun rabauta, su ne waɗanda lifurujihim hafizun, suna tsara farjojinsu. Aha, wallahi ba sa zina har abada. Mumini baya zina. Ƙazantar ta kai, ɗoyin ya kai, munin ya kai, saka tsiraici inda bai halatta ba. Na'am, tsiraici da tsiraici na haɗuwa da dalili da shari'a ta sani. Shi yasa institution na aure darajarsa ta kai. Ba mai cewa misa maganka da wance, ai ya aure ta, magana ta kare, in ta halkala. Duk girman mutum, duk malantaka, a ganka da mace akan titi, kaddara ko da matarka ce, sai zidda mutunci. Ga matarka ce kenan, ko da bayan auren kuma ashe akwai ethics, ka'ido da ya kamata, akwai wato abin da suka kira adab. Saboda muminai suna tsara farji, ba sa zina, ba sa ma auren hannu, masturbation, istimna. To wannan fitina mun samu kanmu kuma ciki a yau da yawa. Tsara ido ga barin kallon haram, zina ba sa yi. Allah ka kare mu, ka tsare mu, ka gafarta mana, ka surta mu kan dukkanin zunubanmu.
Amin.
Suka ce ɗa haifaffe ai baya zina. Suna tsare farjojinsu, ya ce sai dai in matayensu ne ko waɗanda hannayensu na dama suka mallaka, kuyangi, ƙwarƙwarori, bayi. To ina suke yau? Ina suke? Sai a taƙaitu a matan aure kawai. Karka ce aiwa ne yana da ƙwarƙwara, ai na ya same su. To yana mallakan bayi. To me yasa mallakan bayin ta takaita akan mata? Ina ku mallaki katti mana su dinga cin abinci a gidanku misali, inda haka inda gaske ne. Me yasa sai mata kawai? Hada hawa. Kullun shari'a tana tafiya da dalili. In dalili ya kushe, hukunci sai tashi. Sifa ta nawa kenan? Ta huɗu. Sifa ta biyar da shida sai ya ambace su aya ɗaya. Wallazina hum li amanatihim, sai ka hada da huɗu, biyar, waɗanda game da amanoninsu wa ahadihim. Me yasa muka ce daban-daban ne? Saboda wawul ataf. Kuma sun ce wal ataf tufidul mughayara.
Ana nufin abu biyu ne. In na ce maka sharibtul ma'a wal asir, falma shay wal asir shay, ishtaraka fi shay'in wahid. Waɗanda suke tsare kan amanoninsu, amana idanunka amana ne, ƙafa amana, farji amana, matarka amana. Allahu akbar. Manzan Allah ma amana ne, ka tsare darajarsa da mutuncinsa. A kul a kul a kul da gangar ko da shagube ka taɓa dan sallallahu alaihi, taɓa shi masifa ne, ta'addanci ne, ƙasƙantar da mai yi ne, tonon asiri ne ga mai yi. Idan a duniyar musulmi aka samu masu da'awar ilimi kuma ya bayyana ashe zindiƙai munafukai ne, to sai ka zidda hawaye kan bala'in da suka samu kansu ciki, kuma sai ka iska kamar yadda na faɗa a gun khutuba ranar Idi, nake sake faɗa a yau, idan Allah zai tona asirin gwazarma sai ta ce zan tashi sama, ki tashi sama, sai ki faɗi ki fashe bas. To abin da ya faru kenan. Haka idan basirar kare ta ɓace sai ya ce zai yi tunkuyi kuma ba shi da ƙaho irin na rago. Ka taƙaita akan haushi kawai. In har ina da ilimin da malam wani na fi ƙarfin shi, na fi wani, na fi wani, ni a ina ganin wallahi a duk tattaunawa minti 10 ta min yawa in warware duk wata matsala da na jawo makaina. Kun gane saƙon da nake nufi da kyau? To amma fasikanci ne Allah yake nuna wa mutane, domin ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Haka Allah ya ce. Yace Allah ba zai yi mu'mini haka ba, la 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 la, sai ya rabe tsakuwa da tsaba. To Allah ka sa mu ne tsaba din, batattun kuma Allah ka sa su gyaru, in sun yi taurin kai a ɗorewa Allah ka dammara su, ka kaskantar da su. Ai gashi nan ka fara ganin alama din. Haƙƙin annabi amana ne ka tsare mutuncinsa. A fatawar malamai, duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama to ya kasu gida biyu. Ko dai yayi wannan zagi ya ce shi bai ma san yaya ba, bai tuba ba, to wannan za a kashe shi ne ridda, ba za a mai sallah ba, matarsa ta sako, ba a cin gadon shi. Suka ce yuqtalu riddan ba haddan ba. Na biyu, wanda ya zagi annabi, a'udhu billah, ya ce ya tuba, suka ce to ai ba mu da iko mu karɓi tubanka, mai haƙin ya fi maka babu shi, Allah karɓi abin shi, tsakaninka da Allah lahira ko haɗu, amma sai mun kashe ka a duniya. Ya tuban sai mu ce wannan yuqtalu haddan. Ko gane bambanci tsakanin biyu, na farko riddatan, na biyu haddan. Shi wannan za a sallace shi amma ta amfani shi can. Karanta littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad al-Yahsubi. A kanan daban nan ana karanta Ashafa kusan ina tsammani duk watan Ramadan, har akan fita ma daga ainihin manufar abin da littafin ke magana kai. Amanoni kenan. Amana tsakaninka da matarka idan mun wuce wannan gabar, amana tsakaninka da iyayenka, ka gansu da mutunci ko sun mutu akwai amana a kanka, ka girmama al'ala'iq mubrama. Ƙawar mahaifiyata ce, ƙawarta ce, ka kai musu ziyara. Abokin babana ne, ka mutunta shi. Na'am, amana gun aiki, ka je aiki da wuri, kar ka tashi sai lokaci yayi. Ka biya ma'aikata ƙarƙashinka albashinsu da wuri. Kana turo albashi a federal ko ina ne ma misali, ka kwashe albashin ka buɗe account na gaggawa ka basu suna hamma. Kuma kai itqan al'amal. Ɗaliban ilimi ku ba da amana, ku karantar da madarar sunna, kar ku taɓa damuwa da kowane ne. Ina gaske take khalas ku tunkare ta. Kara kwaɗayin abin hana ya fusge ku zuwa gaba daidai bala. Azutawa daga Allah take, haka talautawar. A kasuwanci ku yi amana, ku daina ɓoye kaya, kuna hauhawar da farashi ba gaira ba dalili. Wani kawai yana zaune sai ya kira wannan kayan ku ƙara 5,000, haka kawai. Suna tsare amana, misalan nan da yawa. Wa ahadihim, alƙawuransu, mun yi al'adu za mu yi kaza, to a kiyaye. Ko mace ce ka ce wance na daina kula kowa cikin mata ke zan aura, to wannan ahadu ne, sai ka cika.
Haka ke ma aka ce an fidda miki miji a tsara wannan alkawarin, har sai idan wani abu ya bayyana mai muni wanda ya fi ƙarfin muhimmancin tabbatar da alkawarin. To ai kuma shi kenan ai. Kun ji sifofin ba bayan Allah. Sannan sai kammala da cewa na bakwai, sifa ta bakwai, waɗanda a sallolinsu, ku duba, ya fara da sallah, ya kammala da mai sallah. Da ya zo nan ma sai ce sallolinsu, can kuwa sallah ɗaya faɗa. Ko da dai a ƙa'idar Arabiya sun ce al-mufradu idza udifa yakunu jam'an. Suna tsara salloli, sai Allah ta'ala ya ce ula'ika humul warithun. In kana neman masu gado, waɗannan su ne masu cin gado. Gadon mai firdaus za su dawo ciki. Ya Allah, ba don halinmu ba, Allah ka ba mu. ‘Yan uwa masu girma, kun ji sifofin nan. Ka tsare, na tsare, ku tsare, su tsare, ku sa iyalanku su tsare, duk Musa ku gaya musu wannan kenan. Tsokaci na a gurguje abu ne kamar guda uku. Idan ka sha halawa, ɓawon za ka yadda shi, don ba shi kake buƙata ba, madara kake buƙata. Idan ka sha madara ka huda, za ka yi jifa da gwangwanin ne. Gyaɗa kwanson wurgi kake da shi. Masara ɓawon har da buya gingemun za ka yi watsi da shi ne misali. Wanda nake so na ce to, waɗannan abin da ka yadda su ana kiransu shara. Shara kuma idan ta cika a unguwa, a gari, a birni, na haifar da barazana ta fuskar lafiya. Duk masana waɗanda suke ainihin environmentalist sun san da abin da nake faɗi sama da ni, don ƙila fagensu ne ba. To ashe abin da nake cewa, birnin Kano birni ne da Allah ya ɗaga shi a duniya, da ƙin maƙiyi da san masoyi ya san Kanon mu tana da wannan rif'a da Allah ya bata. Allah ya ƙara mata ɗaukaka da sauran biranen musulmi, ya kuma kare ta, kare mu gaba ɗaya. To amma da ka shigo birninmu, unguwanninmu, sai ka kazanta tara iri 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 da kwacen. Mun zaga ƙasashen duniya, mun gaya suke da shara. Da wahala a birane na America ga ga shara tara, wallahi baka isa ba. Zagarin ɗimarin ɗimin baƙaƙen ledodi a ƙofar gida, nan za ka je ka saka. A ɗakin da kake, to sun ci gaba kamar da ake faɗi, kuma gaskiya ne, za ga ɗan rami nan za ka tura, sai su yi abin da suke kira recycling. Wannan sharan zai sake koma ya amfane ka kuma. Technology ai ba ɗan wani gari ba ne, ko ina akwai shi misali, ba mu da shi ne a Kano. To muna da halaye ne da son zuciya. Unguwanni ba su wajen shara ko wajen zuba shara, saboda son zuciya sai mu gina wurin. Son zuciya irin namu, saboda mun isa ko muna da kuɗi, mu zalunci al'umma. Ko ka iske magudanar ruwa a je ai blocking, waye kai, mu muka isa, kuma ba wanda zai magana. To wannan hadari ne. Ruwan da aka yi jiya jiya nan, yan uwa sun zo min da kuka, wallahi malam, wannan abu in ba a tashi ba zai iya cinye mu. Nace to ina haɗin kan namu, ina kasancewa taron mu da ake mu faɗi, mu faɗakar, mu nusar. Masu mulki kuma suna ji. Yan uwa masu albarka, Allah taimake ku wajen kawo ɗauki ka wannan musiba ta shara. Mu gyara abin da ya kamata a yi. A shari'ar musulunci haramun ne ka dagul. Yanzu misali, idan ɓera ya mutu, haramun ne kai jifa da gawan akan titi. Zai dagula rayuwar mutane, zai iya fashewa ya watsar da cututtuka, ka samu wuri da za a kilta musu. Saboda haka wannan matsala ce babba. Muna fata a kawo ɗauki. Ruwa yana da abu ɗaya, idan baka ba shi dama ya wuce ba, zai makan shi hanya. A ƙoƙari yi makansa hanya kuma zai jawo maka halaka. Musamman wannan unguwa tamu mai albarka, unguwar Kundila, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, da sauran unguwanni, a yanda za a gyara haka. Tsokaci na na farko kenan. Tsokaci na na biyu, abu ne mara daɗi a ce sallah sukutun da guda a Kano wani lokaci ana kamfan ruwa. Ban sani ba wasu unguwannin, amma kuma a ina ne hukumar samar da ruwa, Allah ya ƙara muku taimako da agaji, ya ba ku nasara kan sauke da ke kanku. Amma muna fahimtar saninmu da musulunci da gatan da musulunci ke da shi da bukukuwanmu, kai ko don wannan duk shiri a yi a ce kai sallah da ya sukutun da guda, wallahi ba za a rasa ruwa ba, ko don wannan lokacin.
Sai Allah ya ƙara ɗaukaka ku saboda kun murtaba addininsa. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Haka Allah ya ce. Hatta wuta, akalla a ce kai sallah sukutun da guda bai kamata a rasa wuta ba. To tsaya, ai kuma consumer da nasu laifin kuma. Mu da ake bai ruwan da wutar, tsakaninmu da Allah muna biya? Matsalar mu ita ce, an tambayi wasu mutane, jama'a da Allah kuna son a samu canji a siyasar na? Suka ce eh, muna son canji. Sai aka ce to wa kuma yake so ya canza? Sai kowa ya shiru. Ina son canji, amma ni ba zan canza halina ba. Muna son canji, to wa zai canza daga mugun halinsa? Ai Allah ma haka ya ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru bi anfusihim. Ashe canji kai na yi misali ta hanyar haɗuwa da gyara kai. Saboda haka a lokacin da muke ce waɗannan hukumi na utilities, public utilities misali, samar da ruwa da wuta, na'am, ai yatsa ɗaya ba ta cin taliya. A lokacin da suke iya ƙoƙarinsu, mu kuma sai mu yi iya abin da ya kamata namu, mu kiyaye. Amma lalle abin da nake jaddadawa, matsayin Kano ba daidai ba ne a ce sallah sukutun da guda a ce an rasa ruwa a unguwannin mutane ko wuta. Wani in ya zo sai mamaki, a garin musulmi haka, ina ma'aikatan, ina kaza kaza kaza. To muna fata Allah ya ƙara ma waɗanda ke da nauyi wato ci gaba da ɗaukan nauyin, ya ba su haƙurin jure ma wannan nauyi, sannan mu kuma Allah ya ba mu haƙurin sauke abin da ke kanmu, saboda akai ainihin jaki ga duma, akai ainihin iri ga gona ko taki gona, domin yabanya ta yi kyau. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa qumu ila salatikum yarhamkum.